Akwai hatsarurruka da dama suna faruwa kusan a kowace rana. Akan yi rikodin hatsarurruka da dama da suke faruwa sakamakon ƙi da mutane suke yi na amfani da gadojin tsallaka hanya da gwamnati take samarwa. Kundin dokokin ƙasar nan Najeriya, wato abin da ake kira a turanci National Road Traffic Regulations 2012, a sashe na 173 yake cewa dukkanin mutumin da aka kama ya tsallaka hanya titi inda kuma gwamnati ta samar da gadar tsallaka titin nan bai yi amfani da ita ba, akwai tara ta naira 2,000 a kansa ko ɗauri na wata 3 ko kuma gaba ɗaya a haɗa masa.
To dalilin da ban hau gada ba saboda gada na da nisa da inda zan je. So shi ya sa na ce to ya kamata ce in tsallaka ta nan kusa inda zan samu mota zuwa inda nake so.
Saboda ana yawan buge mutane, shi yasa kuma nake hawa gada. Saboda idan mutum ya hau titi ya je tsallakawa ana iya buge shi. Na taɓa ganin an buge mutum kuma a idona, wata mata ma suna ta rabu kashi biyu.
Dalilin da yasa nake hawa gada bana tsallaka titi, wato ko akwai lokacin da a gabana mota ta kashe mutum garin tsallaka titi ɗin bisa ganganci. Mota ta kaɗa mutum a gabana, tun daga nan na firgita na ce to gaskiyar magana nake biyo gada. A hanyar lafiya a bi ta da shekara.
In ka ajiye mutum a wannan tsakiyan titi, dole hukuma za ta kama motar, za a ci taronka. In ba haka ba, mutane ba za su yadda su yi abin da gwamnati take so a yi.